Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Shin ko kun san mata masu wuyar sha'ani a soyayya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo namu na yau, za ku ji nau'in wasu mata masu wuyar sha'ani a soyayya, wanda duk namijin da zai yi soyayya da su to sai mai haƙurin gaske. Waɗansu 'yan mata na da wuyan sha'ani ta soyayya, tana son ka amma duk rintsi ba za ta iya furta maka tana son ka ba, ko da kuwa a rubuce ne. Idan kuma ka yi mata kalaman soyayya da ta ji daɗinsu, amsarta ba ta wuce ta ce maka na gode. Tana shiga cikin damuwa idan ba ka kiranta a waya, amma duk damuwar da za ta yi ba za ta ɗauki wayarta ita bari ta kira ka ba, dole sai dai idan kai ne ka kira ta tukunna. Yawan fara'a bai dame ta ba idan kuna tare, amma idan wata a cikin ƙawayenta ta yi mata maganarka, yanzu za ka ga fuskarta ta cika da annuri da murna da jin daɗi. Saboda tsananin zurfin cikinta, ta fi ƙarfin ta baka haƙuri idan ta yi maka laifi, sai dai ka yi fushinka ka gama, ka sauka don kanka, sannan ka dawo gare ta ku ci gaba daga inda kuka tsaya. A zuciyarta tana son ta baka haƙurin, amma ba za ta iya ba, saboda tana tunanin cewa yin hakan kamar zubewar ƙima ce a gare ta. Don haka, a wasu lokutan ma ba za ta yarda ta yi maka laifin ba. Idan za ka yi shekara ba ka je gidansu ba, ba za ta tambaye ka yaushe ne za ka je ba, sai dai kai don kanka ka ce mata za ka zo rana kaza. Idan ta ga dama ta ce maka ranar ba ta nan. Dole kai ne za ka buƙaci ka tura iyayenka gidansu domin a yi maganar aure. Shi ma sai kun yi fama kafin ta yarda ka turo ɗin. Amma ita da kanta ba za ta taɓa cewa ka turo ba. Irin waɗannan 'yan matan na da yawan gaske a wannan zamanin. Duk wanda Allah ya haɗa shi soyayya da irinsu, tabbas sai ya kasance mai tsananin haƙuri da juriya. Domin duk yadda ka so ka canja su, ba za su taɓa canzuwa ba, saboda halittarsu ce a haka. Idan kuwa Allah ya ƙaddara rabuwarka da su kafin aure, a nan ne suke shiga wani mawuyacin hali da babu wanda ke sani sai na kusa da su. A sannan ne suke gane girman soyayya da suke yi maka. A lokacin ne suke kuka tare da zub da hawayen rashinka da suka yi. A lokacin suke jin ina ma ka dawo gare su domin su nuna maka kulawa da soyayyar da suka kasa baka a baya. Sai dai kuma kash, bakin alƙalami ya riga da ya bushe, domin wannan damar ta riga ta wuce su. Shin kun taɓa haɗuwa da irin waɗannan matan? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo.